Jama'a barka da warhaka. Ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. An kawo ƙarshen taron tattalin arzikin duniya a birnin Durban tare da bada muhimmanci akan buƙatar gwamnatoci su mai da hankali akan al'ummar matasa da ke ƙaruwa. Jirgin saman da aka ƙera na farko a ƙasar China ya lula sama, to ko zai samu karɓuwa ga ƙasashen duniya? Za ku ga ƙoƙarin da wasu tagwaye da aka haifa a haɗe daga ƙasar Tanzania suke yi domin cimma burinsu duk kuwa da ƙalubalen da suke fuskanta. Birnin Durban na Afirka ta Kudu ya karɓi baƙuncin taron tattalin arzikin duniya game da nahiyar Afirka. Wani taro da ake a duk shekara inda 'yan kasuwa da shugabannin siyasa da ƙungiyoyin fararen hula da kuma ma'aikatan agaji ke haɗuwa da wasu fitattun mutane. Taken taron bana dai shine samar da tattalin arziki wanda kowa da kowa zai amfana. Ga Haruna Shehu Marabar Jos ɗauke da ƙarin bayani.
An ƙayatar da mahalarta taron raya tattalin arziki na duniya na bana a Durban da kaɗe-kaɗe. Sai dai babban batun da ake yi shine tafiya tare da kowa. Jigon taron shine sauya yadda shugabanni a nahiyar ke bullo da manufofin ci gaba ta yadda kowa da kowa zai amfana. Tattalin arzikin Afirka zai bunƙasa da kashi 2.6 a bana, sannan ya bunƙasa da kashi 3% a baɗi. Sai dai ana gani rashin aikin yi babbar matsala ce, musamman ga matasa.
Matasa suna ci gaba da damuwa. Fiye da kashi 70% na al'ummar nahiyar 'yan ƙasa da shekaru 30 ne. Ba wuya hankali ya tashi, kuma babu wanda hakan ke wa kyau, ba ga 'yan siyasa ba, ba ga masu sana'o'i ba.
Tafiya tare da kowa bata tsaya kawai ga samar da ayyukan yi ba. Mata a Afirka ma ba a sa su a cikin manufofin gwamnati na raya tattalin arziki. Sai dai akwai wasu shirye-shirye da ke fatan tafiya tare da matan.
A Kenya an samu sauyi, inda ake ba matasa da mata kashi 30% na abubuwan da gwamnati ke samarwa, kuma ana sa ido akan hakan. Wani abin sha'awa ma shine yadda akwai wani shiri da mata 70,000 daga ƙungiyoyin mata ke samun tallafi daga gwamnati.
Tambayar yanzu ita ce, me ake buƙata? Tafiya tare da kowa da kowa ko ko inganta arzikin da ƙasa ke samarwa? Abubuwan da ake buƙata don gina tattalin arziki da zai tafi tare da kowa suna da yawa. Sun haɗa da samar da kayan aiki, da ba da ilimi, da kiwon lafiya da dai sauransu.
To madalla, za ku iya samun ƙarin bayanai a kan labaranmu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Jirgin saman fasinjan ƙasar China na farko ya soma tashi a wani al'amari da ka iya kasancewa wani babban ƙalubale ga jiragen Boeing da na Airbus, inda yanzu Beijing ɗin ke son ganin ta shiga cikin tsawon jiragen da ake hada-hadar kasuwanci da su a duniya. Bayan kusan mintuna 90 ne kuma a sararin samaniya, jirgin samfurin C919 ya sauka a Shanghai. Ga Muhammad Kabir Muhammad ɗauke da ƙarin bayani.
A ido bai da bambanci da jiragen Boeing da Airbus waɗanda suka mamaye hazo. Amma China na fatan wannan jirgi zai sa a dama da ita a kasuwar jiragen sama ta duniya.
Darakta Jin Janglong, jirgi C919 mai lamba 101 yana jiran a bashi damar tashi.
An ba shi dama ya tashi.
Kusan shekara 10 aka ɗauka kafin a kawo wannan mataki. Yanzu kuma ana cike da fata akan jirgin na C919. Shugaban China Xi Jinping ya sa wa jirgin albarka. Shugaban yana so shi ma ɓangaren sufurin jiragen sama na ƙasar ya bunƙasa kamar yadda ƙasar ke haɓaka. Sai dai har yanzu wannan jirgi bai samu lasisin cewa yana da lafiyar da za a hau shi ba. Matuƙan jirgin C919 da sauran ma'aikatan cikin jirgin sun riƙa yin hirarraki don yayata sabon jirgin.
Matuki shine ya san ainihin yadda jirgi yake, ya sani da kyau ko jirgin zai yi aiki ko ba zai yi ba. A gaskiya bana wata fargaba.
Wannan dai wani muhimmin lokaci ne ga China, yayin da take ƙoƙarin nuna irin shaharar da ta yi ta fuskar fasahar ƙere-ƙere. Sai dai ba gaba ɗayan jirgin ne China ta ƙera ba, wasu ɓangarorin shi waɗanda suka haɗa da injina, wasu kamfanonin ƙasashen waje ne suka ƙera su. Jirgin dai zai yi kasuwa sosai a China, sai dai tambayar ita ce ko zai samu karɓuwa a ƙasashen duniya?
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana a bainar jama'a a yau bayan rashin halartar taron majalisar zartarwa na mako-mako karo na uku a jere saboda rashin ƙoshin lafiyarsa. Shugaba Buhari ya halarci sallar Juma'a a fadarsa da ke Abuja. An dai ta raɗe-raɗi game da halin da yake ciki, inda 'yan Najeriya da dama ke tambayar ko ma zai iya gudanar da mulkin ƙasar. Koriya ta Arewa ta zargi Amurka da Koriya ta Kudu da kitsa yadda za a kashe Kim Jong-un. A cewar gidan talabijin ɗin Koriya ta Arewa, hukumomin leƙen asirin Amurka da na Koriya ta Kudu sun shirya yin amfani da wani sinadari domin kashe Mr. Kim a lokacin wani taro na bainar jama'a da za a gudanar a Pyongyang. An sallami babban odita janar na ƙasar Somaliya daga aikinsa, wanda masu tsaron lafiyarsa ne suka harbe wani minista har lahira bisa kuskure. Sai dai Nur Farah Jimale ya ki amincewa ya sauka, yana mai cewa dole ne sai majalisar dokokin ƙasar ta amince da matakin korar tasa. A ranar Laraba ne aka kashe matashin ministan Somaliyan Abbas Abdullahi Siraji a kusa da fadar shugaban ƙasa. To kusan shekaru 20 da suka gabata ne aka haifi wasu tagwaye a haɗe da juna, wato Consolata da Maria a ƙasar Tanzania. Jim kaɗan kuma bayan haihuwar tasu aka garzaya da su cocin Katolika. Tun daga wancan lokacin ne kuma suke ta ƙoƙarin ganin sun yi rayuwa kamar yadda kowa yake yi. Kuma a wannan watan ne suke zana jarraba wasu ta ƙarshe ta kammala makarantar sakandare. Ga rahoton Alhaji Dioro Kulbali.
Samun ilimi shine abin da Consolata da Maria suka ba fifiko a yayin da suke shirye-shiryen rubuta jarabawar ƙarshe a makarantar gaba da sakandare. Rayuwar waɗannan 'yan biyu da aka haifa a haɗe ba ta kasance mai sauƙi ba. Amma burinsu shine su ƙaro ilimi da kuma taimakawa jama'a.
Matarajio yetu ni kwenda chuo kikuu.
Burinmu shine mu je jami'a, kuma bayan haka muna so mu zama malaman makaranta.
Makarantarsu dai ta kasance wata mafaka ga 'yan biyun a tsawon shekarun da suka wuce, kuma kasancewarsu a wurin ya janyo hankalin gwamnati da ƙungiyoyin ba da agaji masu zaman kansu. Da dama daga cikin abokan karatunsu sun ce sun koyi darasi daga gare su.
Mun fahimci abubuwa da dama kasancewar mu tare da su. Domin ko yanzu mun san cewa nakasa ba ta hana mutum ya cimma burinsa a rayuwa.
A ƙasar da har yanzu wasu ke nuna wa nakasassu kyama, shugaban makarantar ya ce Maria da Consolata suna ƙoƙari kuma ga alama makomarsu za ta yi kyau.
Kwa hiyo kitaaluma kwa ujumla.
Sun kai wani matsayi a karatu inda za su iya samun ci gaba a rayuwarsu. Suna iya amfani da iliminsu wajen koyar da sauran jama'a tare da kawo sauyi a rayuwarsu.
Duk da matsin da suke fuskanta saboda jarabawa a makaranta, Maria da Consolata na ci gaba da rayuwarsu a gida kamar yadda suka saba. Suna yin aikace-aikace domin shiryawa wani sabon babi na rayuwarsu.
To a fagen wasanni kuma, a gasar Premier League, West Ham na karawa da Tottenham a daren yau. Maki 4 kacal ne ke tsakanin Tottenham ɗin da Chelsea da ke kan gaba a gasar. Kuma idan Tottenham ta samu nasara a daren yau, hakan zai taimaka mata rage tazara zuwa ga maki 1 kawai. Yanzu haka dai babu ci tsakaninsu. Lionel Messi zai iya wakiltar Argentina a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya bayan da aka ɗage haramcin da aka sanya masa na yin wasanni huɗu. An dakatar da Messi ne a cikin watan Maris bisa zargin cewa ya zagi wani mataimakin alkalin wasa. Wani kwamitin ɗaukaka ƙara na hukumar FIFA ya ce babu wata ƙwaƙƙwarar shaida game da haka. Dan wasan tennis na biyu a duniya kuwa Novak Djokovic ya sanar da raba gari da tawagar masu yi masa horo baki ɗaya. Novak Djokovic ya ce yana buƙatar neman wani abin da zai sake zaburar da shi wajen samun nasara a filin wasa. Don haka Djokovic zai ci gaba da wasa shi kaɗai har sai lokacin da ya samu mutumin da ya dace da zai jagoranci horar da shi. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Masu mu da masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan gabaki ɗansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.